A ci gaba da wayar da kan al'ummomin da aikin SPIN zai shafa, tawagar shirin ta gudanar da taron wayar da kai ga manoma da masu ruwa da tsaki a ƙaramar hukumar Gezawa domin ƙara fahimtar da jama'a kan aikin dam ɗin Rizabuwa da ake sa ran zai bunƙasa noman rani a yankin. Shirin Sustainable Power and Irrigation for Nigeria, SPIN, na ci gaba da zagayawa yankunan da aikin zai shafa domin wayar da kan al'umma game da muhimmancin aikin da kuma amfanin da ake sa ran zai kawo ga manoma. A wannan karan, tawagar shirin ta kai ziyarar wayar da kai fadar hakimin Gezawa, inda aka yi wa manoma da sauran masu ruwa da tsaki bayani kan aikin gyaran dam ɗin Rizabuwa da ke Minjibir, wanda aka tsara domin inganta noman rani, samar da hanyoyi, adana amfanin gona bayan girbi da kuma bunƙasa tattalin arzikin al'umma. Da yake jawabi a wajen taron, Injiniya Ramadan Abubakar, wanda ya wakilci shugaban shirin na SPIN na jihar Kano, Injiniya Nuruddin Isa Abubakar, ya bayyana cewa shirin na da muhimmanci wajen inganta harkokin noma da samar da ƙarin damarmaki ga manoma a yankunan da abin ya shafa.
Kamar yadda jawabai da bayanai suka riga suka gudana, babban abin da muke buƙata shi ne haɗin kai da su manoma. Mun yi bayani, akwai ayyuka da dama da za su iya ratsowa ta cikin gona. Akwai canal canal, akwai service road, akwai water road, wanda kowanne zai iya faɗowa cikin gona. So mun roƙi haɗin kansu wajen ba mu goyon baya, maximum support na execution, saboda su ne ƙashin bayan aikin. Komai za a yi sai da goyon bayan su, sai da sa hannun su. Muna neman goyon bayan su wajen protecting ɗin equipment ɗin da protecting ɗin machines ɗinmu da ma'aikatanmu da kuma sauran.
Jami'ar kula da muhalli ta shirin SPIN, Injiniya Yasmin Mukutar, ta yi ƙarin haske a kan shirin.
Akwai wurin ajiya, za a yi freezer, za a yi storage facility, tituna, za a yi hanya, za a yi wurin ɗan shaƙatawa a cikin kasuwar. Abin da kuma yake nufi shine hatta albasa misali ko tumatir ko wani abu, mutum zai iya ajiye. Wasu sare maka maybe bishiyar goba a gonarka, to yaya za mu yi mu mai da bishiyar goba mu dasa guda uku ko huɗu yadda za ta kuma girma? Yaya za in an cire maka mangwaro, inda kana sayar da mangwaron ka, in an cire? To duk abin da muka taɓa a ɓangaren muhalli za mu mayar da shi daidai gwargwado ko fiye da abin da aka ci.
Ta ƙara da cewa akwai tanadi na musamman ga masunta da makiyaya dangane da shirin na SPIN. Da yake jawabi, Alhaji Kabiru Tanko, wanda ya wakilci hakimin Gezawa, ya yaba da ƙoƙarin gwamnatin da masu ruwa da tsaki na aiwatar da aikin. Gyaran hanyoyin ban ruwan zai taimaka wajen jawo hankalin matasa zuwa harkokin noma da ƙara yawan amfanin gona a yankin.
Ƙaramar hukumar Gezawa ta haɗa da Geza, Minjibir, Gabasawa. Muna jin daɗi da wannan aka kawo mana, wanda zai rage wa matasanmu zaman banza da harkar sace-sace da wasu abubuwa, wanda da kamfaninnika kawai muka dogara da matasanmu suke zuwa. Amma a dalilin wannan Allah ya tabbatar mana, za ka ga wani ma ka ce zuwa aikin gwamnati ma ba zai ba, zai ce ga harkar noman rani, wanda kullum a shekara sai dai mutum ba zai ƙi jikinsa. Muna godiya da gwamnatin jiha da ta ƙasa, Bankin Duniya da suka kawo mana wannan tallafi na ci gaba a wannan yanki.
Su ma wasu daga cikin manoman da suka halarci taron sun bayyana farin cikin su kamar haka.
Muna farin ciki 100% da wannan alhairi da ya gabato.
Muna farin ciki, muna godiya, kuma Allah ya sa wanda aka yi domin mu ɗin mu amfana.
Sai dai mazauna yankin sun yi kira ga masu ruwa da tsaki da su ƙara ƙaimi wajen kammala aikin domin manoma su fara cin gajiyar damarmakin da zai samar. Mai rahoto Aisha Ibrahim Tukuntawa, Himma Rediyo.